Alaikum salam.
Ya kike?
Hadiza, lafiya kalau, ya kike?
Lafiya lau.
A'a.
Ai na dube ki a kicin, na sha ko kina dafa abinci ne.
Dama akwai wasu kayan da nake so a tura mun, so ina dan placing order din. Yi wallahi.
Oh, yauwa, sannun ki.
Yauwa. Hadiza, wannan da na ganki lafiya kuwa?
Lafiya kalau.
To, madalla.
Hajiya, yadda yara sun yi yawa a daki, gaskiya bai kamata ba. Ya kamata a kai wasu, a kai su can wurin makaranta kwana.
To.
Shi yasa na ce in na ganki zan gaya miki.
Makarantar kwana? To, Hadiza, dama maganan nan yana zuciya na, yana raina.
Haba.
Wallahi yana raina tuntuni, amma ban san yadda zan faɗa ba. Kin san shi kuma Abba bagana irin wannan maganganun baya so. Sai ya ce Allah ya gate shi, me za mu kai yaran shi makarantar kwana? Komai ya saya mini mota, mota ta guda uku ne, sai ce naki ma guda biyu.
Hajiya, Hajiya.
Me ne za mu je mu yi a makarantar kwana? Me yara za su je su yi? Abin ma abin da zai ce kenan.
Ai ya zama dole ne su je.
To.
Haba, ko ina in an je nan a gan yara ko ina, ba ma lokacin hutawa, ba lokacin wannan, a'a, gaskiya dole ya gaya mishi.
Gaskiya to, a inda kin faɗa ki banni, ni zai magana da shi. In ni na yi magana da shi, kin san a matsayin gidan nan, in an bar na mai gidanmu sai ni ne za a kawo magana biyar a kan cewa uwar gidan da ni nake a wannan gidan. To in mai gidanmu ya zo, in mun ba shi abincin ya gama ci, to sai in kira ki ma, ko kuma in kira ki a idon shi, ga idon shi ga ido na, sai mu yi wannan magana.
Hajiya, ki dan faɗa mishi, faɗa mishi. Babu da zai yi.
Zan faɗa, kar ki damu ba Hadiza, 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 kar ki damu.
In mun gaya mishi ba abin da muke so kenan, dole ya mana.
Kin san cewa in kin zo kin same ni, ni kaman babanki ne. Mu manta cewa muna auren miji ɗaya.
Ki faɗa mishi.
Hadiza, kar ki damu, ki saurara, in ya dawo yanzu za mu gaya mishi duk magana.
Salamu alaikum.
Wa mu alaikum salam.
Wa alaikum salam.
A Abba, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Ina gajiya?
Yauwa.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, kuna nan da godiya.
Lafiya.
Ka dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu fa?
Yauwa.
Sannu sannu.
Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Kuna nan lafiya ko?
Masha Allah, muna nan
Lafiya lau.
Ku tashi ku zauna, ku zauna.
lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Yawwa. Da kyau.
Yauwa, sannu.
Wala gaskiya duk abin da kuke faɗi ko duka na ji.
Sannu da zuwa. La.
Yanzu minti 5 na shigo cikin kamfani na leka wajen ƙofa. Gaskiya duk abin da kuka faɗi ni ke ji. Ban rasa ko ɗaya ba. Kuna ji na ko? To, ni zan giya muku in ba ki ji ba. Ba ko ɗaya a cikin yara na a nan gidan nan da za su je makarantar kwana.
Haba Alhaji.
Wallahi Allah.
Alhaji, ka bar su mana. Ka bar su su tafi.
Hadiza, ki saurara.
Hadiza, ba za ki tsaya yin magana ba?
Ki saurara.
Allah akbar.
Alhaji, ka yi haƙuri amma ka.
Tar! Yau sai kika faɗa wannan ne? Za ki buge ne?
A a.
Alhaji, kaɗan ya haƙuri.
Me
Allah akbar. To kuna ji ko?
Muna jin ka. Eh, muna jin ka. Kwarai.
Ni na yi magana kenan. Ba ko ɗaya a cikin yaran nan a nan gidan nan da za su je kwanan makaranta ba.
Makaranta.
Makarantar kwana. Ba ko ɗaya a cikin yaran nan a nan gidan da za su je makarantar kwana. Haba!
Me dalilin ka, Alhaji?
Za ku nuna min da zan yi abina ne? To yanzu daga wajen aboki na Aminu nike zuwa. Hakun san shi ai.
Alhaji, ka ɗan saurara.
Waye shi?
To,
Ka ce yaranka ba za su je makarantar kwana ba.
ƙwarai, ƙwarai kam.
Me dalilinka? Ka bani dalili.
Habuwa.
Dalilin da ba za su je makarantar kwana ba. In ka bani dalili guda biyu, zan yadda da kai.
To ki saurare ki ji ko?
To ba damuwa.
To yanzu za ki yi me za su je su yi a makarantar kwana? Su je za su yanzu ba su karatu?
Karatu.
Ki yi mana yanzu ba su karatu ko?
Suna yawan wasa a gida.
Suna wasa a gida ko?
Suna yawan wasa.
Bari ƙyale su, ƙyale su mana. Bari su yi wasa a gida. To za ki je ki aje su a makarantar kwana? Wajen da ba za ki ɗan na ganin su ba? Ba za ki sa abin da suke ci suka sha ba?
Alhaji.
Ba ki gani ko abokinan da suke awo da shi ba? Dan Allah ba ku ban dabara ba a nan gida. Duk abin da ni ka so, ina so ku so da ni.
Alhaji, ba ce da a kwashe dukkan su zuwa makarantar kwana ba, a ce a rage su, wasu su zama a wurin su, wasu kuma su tsaya a gida.
Hadiza, ni Hadiza, tsaya, tsaya, dakata.
Aiki ya yawa, aiki ya yawa, haba.
Ni na yi magana.
Kuma ba abin da zai je abin da na hidi.
To.
Haba, daga gidan Aminu nike zo abokina. Mata uku gare shi. Baya wannan ko kuma yana da yara 15.
Labari.
Kuma yanzu matan nashi tana da ciki. Ko kun zauna nan kun ban yara biyar biyar ko uku ne ko mene? Bari in gaya muku wani abu fa, Hadiza, kina ji na ko? Ke za ki kara mun guda huɗu.
Alhaji, ba zan iya.
Ke kuma za ki kara mun guda huɗu.
Ba zan kara ba, na baka namiji, na baka na mace, me kuma kana so? Ba zan iya ba.
Alhaji, ni a matsayi na gidan nan, a matsayi na uwar gidan gidan nan, Alhaji, kowane shekara ita haihu maka.
Yi?
Ni ba zan iya kawo wani yara ba. Yara ne za mu sai da yara ne.
Ni ban sani aka.
Na baka tagwaye, na baka yan biyu, ba zai yi ba.
Kwana a
Ba zai yi?
Wallahi ba zai yi ba.
Alhaji, ana doka yara zuwa banki a ba da kuɗi ne?
Bari in gaya muku ko kun ki ko kun so, ke za ki kara mun guda uku.
Ba zan iya ba.
Ke kuma za ki kara mun guda huɗu.
Ba zan iya ba, ka kashe ni, ka kashe ni, ba zan iya ba.
Alhaji, ba zan iya ba.
Ni ma ba zan iya
Ta za ku koma,
Alhaji, ba zan iya ba.
ba.
za ku koma.
Ai ka gaya miki ba za a yi ba.
Ba zan iya ba Alhaji, ba gidan nan ba ne za mu yi wannan da kai ko?
Yauwa.
Mun yi ta aihu kowane shekara nake aihu. Ka ringa zuwa ɗaki na kullum kullum ka zuwa ɗaki na.
Jama'a, wallahi na gaji.
Aka ce shanu?
Zan kore su, za su koma gidansu gaskiya, don ni na mai gidan. Haba, duk kuma abin da nace, duk abin da nike so dole su yi, ko ba haka ba ne? Wallahi zan kore su, za su koma gidansu. Haba, ko zan aure wata. Dan Allah ba ina so kuma shawara abin da zan yi. Haba, akan kuɗi na a cikin gidana ina shan wahala kullum kullum. Da kuɗi na kuma ina shan wuya a gida. Allah akbar.
Sunana Suraja Ahmad. Na zo daga Kano, ƙaramar hukumar Bunkure Local Government.
Abubakar Muhammad, I'm from Kebbi State.
Kamar a ɓangaren me ake buƙatar shawara? Eh, gaskiya tunda kamar ni musulmi ne ko musulunci ya yarda cewar zan iya auren fiye da ɗaya, to zan iya ƙara ɗaya idan har ina son ta kenan. Idan kuma bana son ta, to zan iya rabuwa da ita, domin ba zai yiwu a ce ina tare da ke kuma ba ki ɗau umarni na ba. Ni kamar a nawa shawarar, idan dai har za ta ɗau shawara ita ma, to kamata ya ta yi haƙuri a ci gaba da zamantakewa, tunda dai zama ne na dindindin, ba zama ne mai lokaci ba. A ni ai kamar abin da na baka amsa a farko kenan. Idan ina son ta sosai ba zan iya rabuwa da ita ba, to zan iya auro wata. In za su haɗu in haɗa su gida ɗaya, to in ba su haɗu ba kuma zan iya nema mata ita ma wani gidan daban.
Gaskiya ba wani matsala a ciki tunda duk nauyinsu da yana kaina ne duka, iyaka in yi adalci ne. In dai zan iya adalci to ko yaya nawa zan iya zama da su, ba wanda zai iya samu damuwa a cikinsu. In ma har damuwan daga iyayen ne, duk mallaki na ne. Haka dole ina ra'ayin zan ƙara aure, zan iya ƙara aure. Tunda mata yara ɗaya ai ga yara ɗaya biyu ga mai iyali ɗaya biyu gani kai kaman baya da yara. Tunda ya gani maƙoci wani yana da huɗu, wani yana da biyar, kuma bai fi ka hali ba. Sannan kuma kila yawan family shine yawan ka a yawan faɗinka a duniya. Ka mutu ka bar yara biyu, kilan duk mata ne, sun aure sun ɓace, haka gidanka ya mutu kenan. Kila wadda za ka aura za ta zo ta haifa ma namiji, kila wanda wacce ta haifa mata ne duka. Kuma ai ɗa ɗa ne, iyaka mai albarka ake so, amma ana so a duka biyu kuma. To da ga shawarar da ita ma tana so abokiyar zama, ya kamata ta bar a ƙara aure. Haihuwan ba damuwa ba ne tunda kowane dai ni zan yi adalci a kan shi. Kuma ban yi ƙarfi, ina da ƙarfin da zan iya riƙe su ko fiye da 'ya'ya nawa ne. A gaskiya in ta zan ja ra'ayinta ne da gaskiya zama ma shi kaɗai baya da kyau. Ke kina zauna ciki dai baki da abokiyar zama, ga baya da kyau. Kila unguwarmu yana da inda yake ba baya da yawan mutane da yawa. Haka ko yanda a cikin gida ka fita gidanki ki je gidan wani ya ba daɗi ba ne. Kuma yaran ƙanana ne, ba za ki gane suna son juna ba, kilan sai ke samu wata kun aura kun zauna, sai Allah ya kawo soyayya tsakanin yaran ku ɗin. Haka ko soyayya yaran ku na sa kuma ku zauna, ko da ba kwa shiri ku dawo ku shirya. Tunda ba abin yaro, in yaron ka da yaron ƴar uwarka suna son juna, ba za ka shiga tsakanin su. Tunda ba za ki ce ɗiyanki ba za su yi magana da yawan can ba ai, tunda ubansu ɗaya ba za ki raba su ba. Haka ko abokin zama yana da daɗi. Tunda ko shawara ko lalura wani abu ya tashi, ai kaga ita za ta taimaka miki a matsayin ki ke kaɗai sai familin ki. So it's good to kana da abokiyar zama.
Duk abin da ya zo za a taru a je.
To jama'a, ga mu nan kuma mun sake zuwa a cikin al'amarin iyali. To, maganan da muke yi maganan makaranta ne, makarantar boko, maganan da muke yi kenan. To, mun ce wai yana da kyau mu sa yaranmu a makarantar kwana, shine Baturai suke cewa boarding school. To yanzu muna cewa to ba matsala ba ne, amma dai kafin mu sa yaranmu mu duba da kyau, mu duba makarantun nan, don akwai waɗansu makaranta da waɗanda ba su da kyau. Akwai waɗansu makarantar kwana yaranmu sun je sai su dawo mana da cuta, su dawo mana da abin nan rashin lafiya. Akwai waɗansu kuma guraren ba su ba yaran ruwa masu kyau, ba su ba su abinci masu kyau. Ya kamata kafin mu sa yaranmu a cikin makarantar kwana, ya kamata mu je mu da kanmu iyali, mu je mu duba, mu san ko abin nan, mu san abubuwan da suke ba yaranmu. Ya kamata mu je mu duba kafin mu sa su a makarantar nan, mu duba mu san yadda suke yi, mu duba da kyau, mu duba irin abincin da za a ba su, mu duba ɗakin kwanansu, mu duba abin da na ake kiran shi irin ruwan da za a ba su bayan gidansu. Ya kamata mu duba da kyau saboda kar su dawo mana da rashin lafiya. Kuma mu duba irin abin da ake koya musu a wurin, don kun san ba su zuwa, ba wanda suke zuwa suna dawo da yamma ba, mu ga homework ɗinsu. A'a, ya kamata mu san abin da ake koya musu. Ka a ce irin makarantar da ana koya musu rayuwar Baturai, wanda in sun dawo gida ba za su ba iyalinsu mutunci ba. Ya kamata mu duba wannan da kyau, mu san abin da ake koya musu. Wannan yana da kyau mu duba, kar su je su dawo da wani irin hali wanda ba halinmu, wanda ba halin addininmu ba. Ya kamata mu duba wannan da kyau kuma. To kuma maganan samun yara, to namiji yanzu na san kana da kuɗi, kana da kuɗi, kuma yara 50 da kake da shi, za ka iya ka samu abinci ka kai su ko ina da kake so. Amma dai ka duba da kyau, ba wai samun yara ba, ba wai samun kuɗin ba. To maganan samun yara, jama'a za mu duba da kyau. Mai gida, na san kana da kuɗi sosai, kuma kana da yara guda 50, kana da kuɗin da za ka yi ka sa musu abinci a gida, ka sa kai su wani kowane makarantar da suke so. Amma dai ka duba da kyau, ya kamata muna da yara mu samu lokacinsu, duka yaranmu mu samu lokaci mu zauna da su, mu ba su shawaran wanda zai sa rayuwarsu ya musu kyau, mu ba su shawaran da za su yi girma da shi, su ma su ba yaransu. In muna da yara da yawa, ba za mu samu lokacin dukansu ba. To ka duba kuma, in kana so ka samu yara da yawa, ka duba matan da kake aura, za ta iya ta samu yaran da yawa, abin da za ka duba. To in ka duba wannan ka ce ka ga ba za ta yi, ka ce to za ka je ka aure wata. To ka san akwai matsalolin irin wannan, ka je ka aure wata, ka samu yara daga ita, ko kuma ka je ka samu yara a wani guri kuma. To ni yanzu shawara na cikin maganan nan, muka haifa yara mu samu lokacinsu, mu ba su lokacin da za mu iya mu ba su, mu ba su abin da za, ba kuɗi ba ne kawai, ba makaranta ba ne kawai, amma lokaci. Mu zauna da yaranmu, mu ba su shawaran da zai musu, wanda zai sa rayuwarsu ya musu kyau, wanda zai sa su yi girma da tsoron Allah. To in namiji kuma ka ce kana so, to matanmu kuma ki duba da kyau.
In Allah ya riga ya baki jikin, za ki samu ki ba mijinki yara, to ki bashi. Ki bashi. To jama'a, akan makarantar kwana kuma kun san abubuwan da ya kamata mu duba. Makarantar kwana yana da matsalolinta, kuma akwai na daɗinta, akwai kuma matsalan da yake ciki. To ya kamata mu duba saboda yaran nan mun bar su, ba mu nan da su, mun bar su a hannun 'yan makaranta ɗin. To ya kamata mu samu a cikin makarantar, mu samu ko ticocinsu, mu samu wanda za mu sa shi a sa yaranmu a hannunsu, wanda za su dinga duba mana halinsu, wanda za su sa kamar su ne iyalinsu a makarantar. To in ya kai lokacin zuwa, don a cikin wata ɗaya so ɗaya ne muke zuwa mu ga yaranmu a cikin makarantar kwana. To in ya kai lokacin mu ma mu je, duk abubuwan cefanen da za mu kai, irin ɗan abubuwan da za mu kai ma yara mu kai musu. In ba haka ba ne, yaran nan za su gan iyalin waɗansu sun kawo musu abubuwa, sai su sa suna kallo. To zai iya sa su je su yi sata ko kuma su je suna bara. Bai da kyau. Za mu duba wa'annan da kyau, kuma mu duba da kyau makarantar kwana ɗin nan. Cikin makarantar kwana ɗin nan shine muke samun abin da ake cewa a irin taron da bai da kyau. Yara su samu juna su fara faɗa, su fara abin nan. Ya kamata mu duba wa'annan. So ya kamata mu samu ticocin da wanda za su dinga ba yaran mu shawara mai kyau, wanda za su sa ido kamar mu ne a gurin. Ya kamata mu samu waɗannan, kuma mu dinga ma yaran mu addu'a kar su fita ta hanyar Allah. Da in muka bar su sun fita, ba su hannunmu kuma, suna hannun waɗansu. Ko ma ka duba ticocin ma duka Allah ne zai yabe su, don ba abin da za mu iya mu yi. To mu dai mu duba a hankali irin makarantar da za mu sa su. Shawaran kenan akan makarantar kwana. To ga mu nan kuma a al'amarin iyali, sai mun sake saduwa kuma sati mai zuwa. Mu nan wa'azinmu zaman lafiya na gida, zaman lafiyan iyali, wa'azinmu kenan. To sai sati mai zuwa, ga mu nan alkalinku na al'amarin iyali, sai mun sake saduwa.
Yawwa. To, kun ji abin da mutanen kirki suka ce ko? Kun ji abin da mutanen kirki suke faɗi?
Alhaji.
Haba.
Alhaji, nasu kenan. Nasu kenan, abu da za su yi kenan a gidansu. Ba wai ka kalla ko ka ji abu da za a yi a gidansu ka zo ka kawo mana a cikin gidan mu ba ne, ko ba haka ba Hajiya? Ba wai ka je ka ji maganar su ba, ka zo nan ka ce wai dole lalle lalle sai mun yi.
Ah, lalle kuwa.
Gaskiya ba za a yi haka ba.
Lalle kuwa.
To ni dai na yi magana. Ni kuma na yi magana ba mai jiyawa.
Alhaji.
Kai, ba ku san babana ba ne?
Alhaji, mun zo gidan.
Kai, ba ku san babana ba ne? Ba ku san mai shanu ba ne?
Alhaji.
Ha, ku san babana.
Alhaji Abdullahi, bari in gaya maka.
Ga yara.
Mun zo gidan nan, mun zo kenan.
Ko?
Zama za mu yi a gidan nan, ba inda za mu tafi, ba inda za mu je.
Ayyo. Ayyo.
Mu ne matanka, ka aure mu kenan.
Kuma mu biyu kawai.
Mu biyu kawai ka aure mu kenan, kuma mun zo za mu zama za mu yi.
A ina aure ki to wannan
Zama za mu yi.
Alhaji ha?
Sai an ba ku sake uku.
Ba za ka iya ba.
Sai an ba ku sake uku.
Ba za a yi sakin ba.
Wani irin saki uku kenan?
Sai kuma ne na shiga waje an janka wata bala'in yarinya.
Lallai. Mu biyu.
A'a, Alhaji, ni bai maka kyau kenan kuma ba ko?
Tunda Allah haban banza ke.
Bai maka kyau kenan ba.
Tunda ba ku saki ku yi abin da nake so ba.
Ah, Hadiza, kar ki faɗa wannan dai, in maganan kyau ne dai mun san wanda yana da kyau, amma Alhaji ba mu son wata mata.
Maganan kyakkyawa ake faɗi yanzu.
Alhaji zai ka.
Hajiya, za ki kawo wani magana kuma.
A'a, ba wani magana da zan yi.
Ki kawo wani magana, gaskiya ni ban so wani.
Ba wani maganan da za mu yi.
To tunda kun ke ba ku so ku ji abin da nake faɗi wa? Wannan tunda ba ku son ƙarin yara, za a ba ku ƙarin mata.
A Alhaji, wallahi ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, tabi a wannan gidan.
Bari a gwada.
Gidan nan.
Bari a gwada.
Za mu horo ka gidan nan.
Ki gaya min abin da ba ki so ki ƙara yara.
A'a, ya zan kara yara?
Ki gaya min.
Alhaji, kana so in tsufa ne? Gobe sai ka kawo wani ƙaramin yarinya wai ni na yi tsufa. Ai ba zan kara ba. Na baka na mace, na baka namiji, ya ishe ka.
To, sai yanzu na fahimta.
Ya isa.
Sai yanzu na fahimta.
Eh.
Za ku koma gidan naku, na kuma in kawo wata a gidana da za ta ban yara da nake so.
Yi su.
Alhaji, ba za ka isa bai wallahi yanzu a wannan maganan.
Hajiya, ba za a yarda ba.
A saya Hadiza.
Ba za a yarda ba. Ai na za a yi buro ba gidan nan.
Hadiza, ki saya.
Lalle ka.
Ni a matsayina a uwar gidan nan, kin gane, yanzu in ya ce yara yake so, mu ba shi yaran.
Saboda me?
Ha, Hadiza, da mu ba shi yara da ya kawo mata, wanne ne kin fi so? Ai yaran za su zama a sunan shi ne. Mata, in wata mata ta zo gidan nan, mun san halin da tana da shi. Kin mun na miki, mu ɗauki junan mu haka. To mutanen gida, matan gida, mijinmu ya ce yana son yara da yawa. Mu ni da amaryana mun yarda cewa mu ba shi yara. To in mijinku a gida ya ce yara yake so, ku ba shi abin da yana so, ku ba shi yaran da yana so. Akan cewa mijinmu ya ce mana shi yana son yara da yawa, dole mu ma mu yarda mishi. Ko sunna ma ya ce mu yarda da mijinmu. Matan gida, ku yarda da mijinku, duk abubuwan da yana so ku bashi. In ya ce yara yake.